Bismillahir Rahmanir Rahim. Taslim ‘yar Bariki, kashi na 26. Dalal ta a baki kafin ta soma magana tana ƙoƙarin buɗe mota. Kuna da matsala wallahi, aure dai aure dai, kamar wani tsiyar ake tsinta a cikinsa. Dalla buɗe mu tafi ni. Yawa tana dariya ta cire mata ki ta waje kafin ta fice daga motar. Dalal ko bala'i. Ta faɗa a fili kafin ta kashe komai ta rufe ƙofar ta bi bayanta. Kamar da suka tsara ɗin, wajen 2 saura suka isa gidan Momi. Da dama da ta wa Samuel magana akan su haɗu a can. Ya riga su isa ma, Samuel mutumin kudu ne, amma idan ka je yana Hausa sai ka rantsa haifaffen arewa ne. Nan suka tsara komai, Samuel ya amince zai yi. Bayan an kammala komai ne Momi ta ƙara duban Samuel. Sam, ka tabbata ba za a samu matsala ba? Ya dariya kafin ya magana Dalal ta riga shi. Haba Momi, ki masa fatan alheri kawai mana. Ita kuma wace tsinar da zarar komai ya kammala ki kore ta. Suka yi na'am da hakan. Dalal tana kwance saman gado ta yi rigingine tana chatting. Wayarta ta yi ƙara. Ganin sunan Momi ne ya sa ta miƙe zaune tana murmushin sanin kanin zancen bai wuce Samuel sun cika aiki ba. Dare tana ɗauka ta jiyo hayaniya. Cikin fusata Momi ke cewa, "Dalal, gashi komai ya ɓaci, an samu matsala. Sam da wasu cikin yaransa suna hannun 'yan sanda." Dalal san sana ta yi wata irin wawuyar miƙewa ba. Cikin ta ya ba da wani irin sauti saboda tsananin ruɗu da ta shiga. Sai sanin halin momin tasa akwai barkwanci ya sa ta ƙaryata a farko. Bayan ta numfasa ta ce, "Momi, yau ma wasan ne?" "Wani irin wasa? Ina miki zancen gaskiya. Ni yanzu dole na bar garin nan, domin ko Inspector Yakubu da na gaya masa ce min yayi babu yanda zai yi. Domin wannan kitsin yana hannun mutumin da shi kwata-kwata bai ma san hanyar cin hanci ba, bare mu ce za mu bayar. Kuma ga magana kashe Alhaji Kwangila, ita ma ta bazu, don akwai waɗanda suka ce sun shaida lokacin da Samuel suka shiga gida. Ke ba zan iya dogon bayanin nan ba. Na san kowane irin lokaci za mu iya ganin dare 'yan sanda a gidan nan." Daga haka Momi ta katse kira. Cikin tsananin tashin hankali Dalal ta jefar da wayar ta kan gado kafin ta janyo akwatinta ta hau jefa kayan sawarta a ciki. Ai idan asiri ya tonu za ta fi kowa shiga matsala, tunda ita ce ta ba da shawarar ai hakan. Daidai lokacin Hibba ta fito daga banɗaki cikin tashin hankali saboda tana sauraron wadda Dalal take yi da Momi. Wayanta duk kumfa ta dube ta. "Me ji kuna faɗa ki da Momi?" Dalal cikin ruɗewa ta sanar da ita komai, ta ƙara da cewa, "Ina, ba zan ƙara kwana a garin nan ba, dole mu bar garin nan." Sai lokacin Hibba ta lura da akwatin take lodawa kaya. Ita kanta a ruɗe take, to me za ta zauna ta yi? Ta san dama an jima ana so a cafke su, yanzu ga dama ta samu, me zai hana hakan yiwuwa? Ai ita ma ba shiri ta ɗauko akwat ta soma shiri. Gudu take tamkar za ta tashi sama, kallo ɗaya zai tabbatar maka da cewa ba ta cikin hayyacinta. Hibba wacce zafi biyu ya haɗe mata na tunanin makomarsu da tashin hankali take ciki na irin gudun Dalal take yi, wanda ya tabbatar mata da cewa sai da Dalal ta haɗe ƙwayoyi sannan ta kama sitiyari. Ganin da wannan gudun nata da ƙyar ya kai su Abuja lafiya ya sa ta dube ta. "Dalal, ki tsaye da motar nan ki bani na tuƙa mu, wannan gudun naki na ganganci ne, hey over." Dalal ta ƙundumo a shari'a ta ƙara da cewa, "'Yar tasha tsinanniya, idan ba za ki bi ni ba ki sauka daga motar mana, bana son iskanci." Wani ƙu da Hibba ta ji ne ya sa ta yin ƙara game da toshe kunnuwanta. Wai ashe babban mota ce suka kusan gogar juna da Dalal ta goce. Ai da ƙarfi ta ce, "Tsaya tsaya ki tsaya, wallahi zan sauka. Idan ban yi kwanan sel ba to ni ba zan yi kwanan kabari ba. In da irin wannan tuƙin za mu ci gaba da tafiya." Kafin ma ta ƙarasa Dalal ta ja birki ta tsaya. Hibba ta sanya hannu saman kujera ta jawo akwatinta. Sannan ta ɗauki jakar hannunta ta buɗe ƙofa ta fita bayan ta dubi Dalal ta ce, "Allah ya tsare to." Daga haka ta sauka, dama inda Allah ya taimaka sun kusa Zaria. Da ƙyar ta samu motar hawa, nan ɗin ma sai a gidan gaba kusa da wani matashi ta zauna. Tana tafiya sai dai ta lura da mayan kallon da yake mata. Hakan kuma yana da alaƙa da 'yar iska shiga da ke jikinta, wanda a garin sauri ko breziya ba ta tsaya ta saka ba. Wasu English words ne da suka ɗama jikinta, abin da ya babu tsari, har wani wurin numfashi ya ja. Idan har ka aikata abin da muka sanya ka, lalle za ka samu abin da kake so, komai girmansa a duniyan nan kuwa. Waɗannan kalaman shugabannin ƙungiyar nasu ne na mafiya. Ya ƙara satar kallon Hibba, ransa ya mugun kwaɗaituwa da ita, bayan haka kuma ga tsananin buƙatarsa na cikar burinsa na son zama hamshaƙin mai kuɗi. Ka kawo dukiyar Fulanin mace guda ɗaya tak na ɓarin hagu, kuma ba na buƙatar na matacciya. Babu abin da ba za ka samu ba idan ka cika mana wannan umarnin na ƙungiya. Ya ƙara tunano wasu daga cikin zantukan shugaban nasu. Hakan ya sanya shi samun ƙarfin gwiwa, musamman da aka yi taki sa'a ya lura cikin yanayin firgici take. "Sannu ko?" Ya faɗa yana dubanta. Ta dube shi.
Kallo ɗaya za ka yi fuskar ta kasancewa tabbas ba ta cikin nutsuwarta. Ɗauke kanta tai, bata amsa mishi ba. Bai yi zuciya ba, ya ci gaba da gwada sa'a shi cikin dabarunsa na ƙwarewar ɗan iska kuma tsohon hannu, har sai da ta sanar da shi cewa tana tattare damuwa ne. Ya nuna tausayawa a gare ta, ya tambayi wajen wa za ta je a Kaduna. Ta ce ba ta da kowa, niyyarta daga can ta wuce Abuja ta kama ɗaki a hotel. Ya girgiza kai. Idan babu damuwa, me zai hana ki tsaya a nan Kaduna? Tunda ni ina da gida a nan. Kin ga will be safe akan a ce ki je wani wurin. Ta dube shi, ya sakar mata murmushi. Ta sauke ajiyar zuciya, ta mai da kanta ga titi. Shikenan, na gode. Ya wani irin mugun murmushi yana mai hamdala a ransa. Hakan kuwa aka yi. Suna isa Kaduna ya biya kuɗin motar kafin ya samo musu abin hawa wanda zai kai su ɗan flat house ɗin da ya kama haya. Hibba na tsaye tana ƙarewa ƙaramin falon kallo ya shigo. Ta dube shi suka yi murmushi. Sannu fa, na san kin gaji, ya dace ki wanka ko? Ta girgiza mishi kai. No, ba da damuwa, sai dai zan kama ruwa, ina ne toilet ɗin? Ya ɗauki akwatin kayanta yana murmushi. Biyo ni. Ba musu ta bayansa ba tare da fargabar komai ba. Ina labarin su Momi? An ce rana dubu ta ɓarawo, rana ta mai kaya. Ƙwarai na yarda da wannan zancen, domin ku wannan kara lamura sun kwaɓe wa Momi da ƙungiyar tafiya da tsammanin mutum. Diyar ta so ta ɓullo al'amarin ta kasa. A ƙarshe suna shirin tattara ina sai nasu suka jiran motoci. Hanjin cikin su ya kaɗa, babu hanyar tserewa domin ku 'yan sanda na zagaye da gidan. Haka nan aka tasa su da duka da mari, aka wurga su cikin mota sai police station. Haka aka tasa Momi da tambayoyi. Bayan an nuna mata Samuel, Inspector Bashir ya dube ta. Kin san wannan? Cikin rawar jiki ta dubi Samuel wanda fuskarsa ta sauya daga jini da kumburi. Ki yi min shiru. Ya faɗa cikin tsawa yana buga tebur wanda sai da dukan sauran matan barikin suka tsorata. Oga ta san. Shut up! Ya katse Samuel da ya tsoma bakinsa. Da sauri Samuel ɗin ya yi tsit babu shiri. Inspector Bashir ya ƙara da cewa, idan ka ƙara sanya baki a aikina sai na fasa bakinka. Sorry sir. Ya mai da dubansa ga Momi da ke kuka cike da tsoro. Hannatu, ki ba mu haɗin kai. Idan ku kika ce za ki mana wasa da aikinmu, to lalle ki sani za mu yi wasa da ke kema. Domin jina jina za mu yi miki. Ki bani amsoshi na sai komai ya zo da sauƙi. Ya gyara zama kafin ya ci gaba. Ki bani amsar tambayata ta farko, kin san wannan mutumin? Momi wacce kukanta ya tsigaitu ta dubi Samuel tana muzurai. Kafin ta girgiza kanta ta dubi inspector. Ni ban san shi ba, yau na so maganin shi. Samuel ya buɗe baki zai yi magana, Inspector Bashir ya ɗaga mishi hannu. Ya ƙara duban Momi ya murmushi kafin ya dubi Sajan Isa. Kana iya miƙo wayoyin can. Sajan ya sara wa ogansa sannan ya juya ya nufi ‘yar kwabar su ta ajiye evidence. Wayar Momi ya ɗauko da ta samu da kawo inspector. Inspector ya kunna su kafin ya miƙa wa Momi tata. Ku damun password ɗinta. Hannunta yana rawa ta karɓa, wani irin gumi ne yake tsatsafo mata. Ga wani fitsari da take ji. A yau tana mai dana sanin rashin goge saƙonni da logs da ba ta yi. Akan asirinta ya gama tonuwa. Da ƙyar ta buɗe sakamakon tsoron shan kulki da take yi. Ta miƙa masa. Ɓangaren saƙonni ya soma shiga domin son ganin ko ita ce Samuel ya aika wa saƙo yake shaida mata ya cika aiki. Aiko shine saƙo na biyun ƙarshe da ya shigo wayarta. Na ƙarshen kuma shaida mata yake an samu matsala. Sai kuma ɓangaren kira da ya iska lambobi uku da ta waya da su a tsakanin lokacin da abin ya faru. Ɗaya da ma'aikacin da ya bashi mamaki ne, wato Inspector Yakubu. Menene haɗinsa da wannan kilakin? Ɗaya kuma ita ce Dalal. Sai lambar ƙarshe na Samuel wanda su ne suka sanya shi ya kira don ya bugar musu cikinta don son sanin inda take. Sai aka sa amma bata bar gidan ba. Ta a baki yayi kafin ya yi mugun murmushi ya dubi Momi. I see. Akwai masu ɗaure miki gindi ashe. Za ki aikar ranki a garin nan ko? Ya gyaɗa kai kafin ya buɗe saƙonnin ya miƙa mata wayar. Dukkan wani tabbaci mun same su akan lalle kisan wane ne Samuel, kamar yadda kike da hannu a kisan Alhaji Kwangila. Da haka babu wani ɓoye-ɓoye, ki bani labarin yadda aka kashe Alhaji Kwangila da kuma dalilin ku. Ganin da ta fuskar sa a ɗaure ya sa ta nutsuwar da babu shiri. Tiriyan tiriyan ta labarta mishi komai. Sai lokacin sauran matan ƙungiyar suka san komai, domin kuwa ba su san labarin hakan ba. Banda Allah isa babu abin da suke yi, ya dakatar da su ta hanyar daka musu tsawa. Ya mai da dubansa ga Momi. Yanzu ina Jidda Yolar, ina kuma wacce kika ambata da Dalal? Ta rarraba idanuwa cikin matan wajen, kafin ta nuna Jidda wacce ke rusa kuka, ya jinjina kai ya ce, Dalal fa? Momi ta girgiza kanta. Tun bayan da muka yi waya, da na sanar da ita halin da ake ciki ba ƙara ganin ta ba. Inspector Bashir ya miƙe bayan da ya bada umarnin a maida su sel a rufe zuwa lokacin da za su kai su kotu.
Kafin ya ba wa yaransa umarnin nemo Dalal a duk inda take. Daga haka ya ɗauki sandarsa da hula ya nufi ofis ɗinsa. Bayan ya tafi da wayoyin Samuel da Momi. A can kuwa Hibba ce tuni ta kammala kintsawa ta zauna tana mai kunna TV saboda rashin ganin wannan matashin. Sai dai ba kallon take yi ba, tana zaune shiru tana tunanin abin da zai biyo baya. Yanzu ko ina da Dalal take? Allah sarki, yanzu Momi tana wani hali? Ta tana son sanin halin da Dalal take ciki. Hakan ya sanya ta miƙewa zumbur ta shiga ɗaki ta ɗauko wayarta. Dan ta ji an turo ƙofar an shigo. Ido suka haɗa, ta sakar masa murmushi. Ya yi mata da martani, hannunsa riƙe da leda irin na takeaway. Ya ƙarasa shigowa ya ja ƙofar ya rufe. Sannu fa, kin ji ni shiru ko? Na samo miki abinci ne, na kamar kina tare da yunwa. Ta ji daɗi ƙwarai domin kuwa lokacin da suka baro hotel ƙarfe 11 na safe kuma babu wanda ya karya a cikinsu. Na gode fa. Nan ya ajiye ya shiga kicin, ya wanko musu faranti da cokula biyu ya kawo musu kafin kuma ya juye musu suka yi zaman dirshan suka soma ci. A nan ne kuma ya shaida mata sunan shi Zakari. Ya sanar da ta karatu yake yi a nan jami'ar Kaduna, iyayensa suna Kano ne. Bata kawo komai ba, ita ma ta sanar mishi sunanta. Haka dai suna hirar dariya har da ya bijiro mata da buƙatarsa. Bai yi mamakin yadda ta soma bashi kai bori ya hau ba. Nan dai lamuran suka gudana, abin tir ya ɓaci don yawaitar da ya yi. A ƙarshe ya zauna saman gado yana mai tuntsira dariya na rashin imani. Hibbatin tana murmushi har dai ta tsaya cak tana duban sa. Wai lafiyar ka ko Zakari? Ina fatan dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ta faɗa tana murmushi haɗi da ƙara gyara zaman bargon da ke rufe a ƙirjinta tana duban sa. Sai lokacin ya tsagaita da dariyarsa ya dube ta. Ƙwarai ma kuwa, ina zuwa. Ya miƙe ya zura suturarsa kafin ya fice daga ɗakin. Ta muskuta tana sakin hamma. Lokacin magariba ta kawo kai, abin kunya babu azahar bari a fitar la'asar. Kai asbahi ma dama bata samu shiga ba. Limshe ido ta ɗanyi ta ji shigowarsa, sai dai bata buɗe idon ba, bata ankara ba ta ji mutum ya danne ta. Tana dariya ta ɗago idanuwanta, sai dai ta tsorata ainin ganin yanayin fuskar tasa, babu ɗigon imani ko kaɗan. Ga wata sharɓeɓiyar wuƙa a hannunsa, ya ɗora wani jan abu a goshinsa. Hannunsa ɗaya ya dunƙule ya buɗe. Za ta yi magana tana zullo, amma tuni ya watsa mata wannan abu mai kama da hoda a fuska, nan take ta sume. Tsaye Haris yake gaban madubi yana gyara zaman hularsa. A lokacin ƙarfe 10 na safe ya shirin fita zuwa wajen aikinsa. Sata kallon ta yayi gani yadda take ta kumbure kumbure tana wani mutsaka ido kamar mai shirin kuka. Murmushi ya saki gami da soma rera waƙa. Iye yare ye ai soyayya, bari ki ji ni baby soyayya, a yau da ke nake yi soyayya, ni yau fa ke nake so. Abuja mu je, in mun je a can sai mu je mi soyayya. Barasa da ta ƙirƙire da dariya ba, shi ma yana taya ta. Ya ajiye kwalbar turaren da ke hannunsa ya juyo. Nan ya nufo ta, ta harare shi cikin wasa tana mai mararrace fuska. Bai fasa riƙo ta ba har sai da ya dangana goshin sori ɗaya. Hey queen, fushin na menene haka? Ta sanya fuskarta ta zauna gefen gado cikin shagwaɓaɓɓiyar murya tana wani bubbuga ƙafafunta ta ce, To ba kai ne ka ƙi ka yarda na je shopping ba. Shikenan ni kaɗai koyaushe ina kulle a gida. Kullum kai da ƙanwata ku tafi ku ƙyale ni da ni. Sai ta hau kukan kisa da azama riƙo fuskarta yana kashe ta da wannan mayataccen san na musamman kuma nata ita ɗaya. Menene abun kuka? Kina so na rasa kwanciyar hankali na? To ma menene zaki siyo? Nan take ta saki fuska, sai dai ba ta da niyyar sanar da shi sakamakon surprise ɗin da take sanya mishi. Ta muskura tana kallon sa ta gefen ido kafin ta rasa yadda kanta ta makala kafaɗa ɗaya. Mm, ba za ka ji ba, idan na siyo kawai ka gani. Ya ɗaga kafaɗarsa kaɗan sannan ya taɓa baki kamar yadda ya zama mishi jiki. Ok, sai kin dawo kenan. Kuma ban baki izinin zuwa ko ina ba daga can. Gida straight. Ya ƙarashe yana ƙoƙarin miƙewa, ta saki ihu tana mai maƙalo wuyansa tana dariya. Wow, that's my king. Love you so much. Mutsi ne kawai fata cikinta, ƙaramin ihu ta sanya babu shiri ta sake shi tana mai sosa wajen. Yana shafa wuyansa ya dube ta. Ki ji min mace za ki karya min wuya. Ya ɗauki hularsa da agogonsa ya gaba. A fito a bani breakfast. Ta miƙe tana mai tuno baki har lokacin bata bar susa wajen ba. Ita kuma wani sa'in har mamakin Haris take yi. Idan ya so akwai matsanancin iya sarrafa mace da kula da ita. Idan ko ƙananun muguntarsa suka tashi, to fa sai a hankali. Har ya kammala ta mishi rakiya bar saka mishi fuska ba. Bayan ya sallama da Zara ya samu Taslim na ƙoƙarin ajiye jakarsa a ƙasa ta shige ciki abinta. Da azama ya riƙo ta yana jawo ta. Wai fushin na menene?
Ta shiru sai da ya gyara murya ya dube ta. Zan miki waƙa fa. Dariya ce ta subuce mata tunowa da waƙar da ya ɗazu, wadda ta san ba haka ake yin ta ba. Murmushi shi ma yayi. King, ya aka ka iya waƙa haka? Alhali na kallo bai dame ka ba. Rara ya jefo mata. Aka faɗa miki ban san me duniya take ciki ba? Magani na haka fa. Ni ma a baya ko? Sai na dawo. Dariya sosai take yi har ta juya zuwa ciki. Haris ba dai iya bada dariya ba. Ita kan ba taɓa kwana da fushinsa ba. Ya iya tarairayan matansa ƙwarai. Misalin 3 na rana ta fice, sanin da ta yi ranar Alhamis ce, mai gidan yana azumi, kuma shi da dawowa gida sai magrib, kuma ba aikinta ba ne. Shoprite ta nufa kai tsaye a nan kan titin Zoo Road. Ta yi fakin ta fito cikin shigar ta kamala, wata riga doguwa ta sa a baya da ƙaramin hijabi wanda ya rufe ƙirjinta. Babu ko hoda a fuskarta, haka nan ta sanya safar ƙafa. Ta rufe motar ta shiga. Bayan ta kammala ta fito da zumma nufar motarta, kamar daga sama ta ji ana kiran tsohon sunanta. Baby, baby. Sanin da ta ba ita kaɗai aka taɓa yi mai wannan suna ba ya sa ba ta juya ba, sai dai gabanta yana ta buga da sauri da sauri ba tare da ta san dalili ba. Ta ji an sha gabanta, ta ɗau kanta a fusace, sai dai ta sassauta ganin da ta wanda ta sani ne. Fuska a ɗaure ta buɗe baki za ta yi magana, sai dai kafin ta kai ga cewa komai ya tare ta. Assalamu alaikum. Dole ta amsa mishi, ya numfasa da murmushi ɗauke a saman fuskarsa. Baby, aure babu kuma ko gayyata? Ai ki gode wa Allah, domin kuwa yanzu 'yan ƙungiyar ki sun tarwatse. Ke kam Allah ya ƙwace ki. Momi da yaranta suna kaso. Tunda ya so maganarsa ba ta saki fuska ba, sai ma ƙoƙari da take yi na buɗe motarta. Jin abin da ya ce ya sanya ta ji faɗuwar gaba, ta dube shi babu shiri. Menene ya faru haka da su? Ina Hibba da Dalal, Manal fa? Ya matso yana mai jingina bayansa a motarta, idanuwansa suna kanta. Ya yi dariya da bai san manufarsa ba, ne ya labarta mata komai ya ƙara da cewa, a yanzu haka an samu Dalal bayan da ta yi hatsari a babban titin Abuja. Ita ko Hibba ba da labarin inda take. Manal ita ma ta riga ta yi aure abinta. Hawaye suka kwaranyo wa Taslim, banda inna lillahi ba abin take ta kalli baba. Kana nan ba Manal? Ya gyara tsayuwa. Wallahi ba ni ita sai dai ta Hibba. Ta girgiza kanta tana share ruwan hawaye. Bar shi kawai, nagode, sai an jima. Daga haka ta shige mota bayan ta jefa ledojin kayan siyayyarta a backseat. Ya bata wuri ta ja motarta tana tafi tana ta hawaye. Kai can rayuwa, me kenan haka? Nadama da tsantsar imani ya ƙara shigarta. Yanzu menene amfanin bariki? Wace riba take kawo masu yinta? A can kuwa bayan ta bar mall ɗin wani ya iso wajen baba. Ya nuna mishi kyamara ta wayar hannunsa. Hotunan sun yi kyau, sun fito yadda suke so. Baba ya dariya ya shafi kumatunsa. Mari. Ya faɗa da ƙarfi ya girgiza kai. Ni yarinya can ta taɓa mari, ta saka hannu ta mari ni ko? Lalle yau ranar ɗaukan fansa ce. Ya ƙarashe cikin ɗaura fuska tamo yana mai tunano sai da ta ɗaga hannu ta mare shi a gaban gayu. Tura mishi idan ka aika kai blocking ɗinsa, sannan ka cire sim card ɗin ka karya shi. Daga haka ya ɗebo kuɗaɗe masu dama ya ba saurayi. Gashi zan ciwo maka ragowar kuɗinka 50,000 gobe. Daga haka suka rabu. Kwance take ta yi rigingine a saman resting chair ɗin da ke baranda shan iska ta na ƙofar kicin ta waje. Ta lula cikin tunani mai tsananin gaske. Har ba ta san hawayenta suna ta zuba ba, gaba ɗaya ta rame, fuskar nan ta je mai babu ko kwalli. Rabanta da kwalliya ta mance. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci lalle tana cikin damuwa matsananciya. Abinci kuwa ba ta wani cin na kirki. Gaba ɗaya Taslim ta hargitse, kai ba ka ce wannan yarinyar bace sarkin gayu da kwalliya. Wasu hawaye ne suka ƙara kwaranyo mata. Kin cuce ni. Ashe za ki iya cin amanar aure har haka? Ashe dama ba za ki iya taɓa shiryuwa ba? Ki gaya mini, da wa da wa ke kula bayan shi, da me na rage ki ne Taslim? Menene bana miki? Menene bana baki, ki gaya min? Kin tsawa ya ƙara she maganar. Hakan ya sa ta ji kamar a lokacin yake mata zancen. Har sai ta ƙara razana. Maskutawa ta yi akan kujerar gami da ƙurawa jemagun da ke shawagi a sararin samaniya idanu. Baba ya cuce ta, ya wargatsa mata farin cikinta har na tsawon kwanaki 14. Wai ita ce Haris bai san haɗa shimfiɗa da ita? Ita ce yake guduwa falo ya bata a ɗaki? Sai Zara bata fahimci komai ba, gashi har ta zo ta fahimta. Sai dai ko da ta so yin magana da Haris sai ya tsawar mata da cewar babu ruwanta, ta kula da nata igiyoyin, babu abin da ya shafe ta da faɗansu. Tun daga ranar ta kama bakinta, sai dai ko kusa ba ta jin yanayin da antin nata take ciki. Har ma akwai sanda ta iske tana kuka, ita ma sai ta fashe da kuka, ta ce za ta sanarwa da Umma domin ta tsawatar mishi. Ita dai bata san laifin da Taslim ta aikata har haka ba.
Taslim ɗin ta hane ta, ta ce idan ta faɗa wa wani bata yafe mata ba. Ita abin da take so kawai ta taimaka mata da addu'a, kuma ta bar damun kanta akan matsalar da ba ita ta shafa ba, kawai ta ji da lafiyar cikin jikinta. Ma saurare, duka-duka a nan za mu dasa aya a yau. Sai dai kafin shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci. Na gode.